Miliyan 1 za ta ishe mu sai wannan abubuwan. Kuma kaga again ƙahona shi kanshi ya yi tsatsa.
Kai, Goje, kalle da kyau. Mahaukacin ina ne kai? Ni ba furta kuɗin ba ne ya ɓata min rai. Kai, ƙaho ƙarfe ne? Za ka ce min ya yi tsatsa?
Tashi mu tafi, Alhaji bai shirya ba.
Kai, zauna mana. Abin da za a yi, zan ba ku 500,000. 300,000 zan ba ku yanzu, ku sai makamanku. In kun gama zan ba ku 200,000. Amma a yanzu ga wannan, ku je ku ci abinci. Wannan na abinci ne. Yes. Kuma in aiki ya yi kyau, kowannen ku mota zai hau, ba babur ba. Yes.
Kai ka iya mota? Za a bashi mashin nan 100,000 ne.
Eh, ku je a ci abinci.
Remain 400,000.
A'a, wannan na abinci ne kawai.
Ah, Alhaji, faɗa taka cikawa ta mu wallahi.
Kai me yasa mahaukaci ne baka da sirri?
Sorry sir, sorry Alhaji.
Ya haƙuri Goje, ya haƙuri.
Kai.
Ka dawo da dare.
Za mu yi jawala.
Okay.
Wa ya san gobe banda Allah sarkin sarki, baya yin zobe sai ya baka a hannun dama. Wa ya san gobe? So cire nutsuwa yake ko a girmama kake, baya duban arziki ko a duniya.
Abubakar, ya na ga ka miƙe tsaye sai ka ce wanda na gaya mugun abu. Ka zauna mana.
A to fi sabilillahi a bashe ya ba zan miƙe tsaye ba. Blackmailing ba kake nufi ba. Kuma ya za a ce ma a ce kamar Alhaji tafi da ni zan yi blackmailing din shi ne. Sai aka zo da wata magana dai, amma ban da wannan gaskiya.
Abubakar kenan. Ba za ka gane abin da nake nufi da wuri ba. Kana tsammanin yarinyar nan za ta ƙyale ka ne bayan ka nuna mata kuɗinta ba komai ba ne a gurinka? Babu abin da masu kuɗi suka tsana face su zo maka da izza, kai ma ka zo musu da taka.
To, ni dai na san gaskiya ta yi min laifi kuma ina so in rama. Amma gaskiya a bashe ni ba ta ɓangaren mahaifinta ba, abin da mahaifinta bai mun komai ba. Ehe, ni ba zan wani shiga wannan matsalar da bata shafe ni ba. Yasa ce ta yi min rashin mutunci kuma nake ƙoƙarin ga yadda zan yi in rama ko yaya ne in dan huce.
To barka sai in gaya ma gaskiya, ba za ta ƙyale ka ba. Za ta ci gaba da bibiyar ka har sai ta samu nasarar wulaƙanta ka.
Yau Allah na tuba kuma Alhaji, in dai Allah yana tare da kai, akwai wani ɗan adam da ya isa wulaƙanta ka ne? Mu fa Allah ne ke tare da mu kawai, ba mu da kowa sai Allah, sai Rabbi. So shi kadai yake kula da mu, kuma mun san mun tabbatar in muddin yana ta muna tare da shi, yana tare da mu, babu wanda ya isa wulaƙanta mu.
Abubakar kenan. Kai ka san wane ne mahaifinta, ka kuma san irin abubuwan da yake na zalunci akan ire-iren mu talakawa. Shin idan muka samu nasarar taka masa birki a siyasarsa, menene laifinmu?
To, eh, na yarda da abin da ka faɗa, amma kai yanzu a bashi ma in tambaye ka ma. Ya ma za in tabbatar da cewar yes ɗin abin da kake kai ma ba dan kuɗi kake yi ba?
Da sannan za ka fahimce ni, amma abin da nake so da kai, Ka je ka sake tunani. Duk lokacin da ka shirya, ka sanar da ni. Ni kuma a shirye nake da zan taimaka maka.
Gaskiya ne, amma dai ni gaskiya ni a bashi gaskiya ni kai haƙuri, gaskiya ni zan dai rama wulaƙancin da ta mun, amma dai ni ba ruwana da mahaifinta. Mahaifinta ni bai mun komai ba wallahi. Ni yana siyasarsa can ya je siyasarsa, amma ni gaskiya
Wa ya san gobe banda Allah sarkin sarki, baya yin zobe sai ya baka a hannun
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya. Ke ce a tafe ko waya babu?
Wallahi wayan na bari a mota tana caji. Alhaji ya fita ofis da ita.
Ikon Allah, san da zuwa. Buntalo, je ki ɗauko ruwa da lemu a ka Hajiya.
Sannu Buntalo.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu. Ni kuwa ina Ilham take ne?
Ilham ta fita tuntuni. Har yanzu dai Ilham tana nan da wannan shegen yawace yawacen nata. Na rasa yadda zan yi.
Me yasa Hajiya ba a ɗauki mataki a kanta ba? Kar fa nan gaba a haifi ɗa mara ido fa.
Ba yadda ban yi ba. Ina yi iya bakin ƙoƙarina. Tufka nake yi ta baya kuma ana warware min.
A wannan zamanin na siyasa fa bai kamata Hajiya a dinga barin tana fita ko da yaushe ba. Saboda mutane za su yi tunanin gidansu babu tarbiyya. Ki bayar da kuɗi a riƙa yi mata addu'a, wataƙila wani abin da take yi sai ya ɗan ragu.
To, ina dai iya bakin ƙoƙarina amma zan ƙara. Amma wallahi da hannun mahaifinta a cikin duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, domin shi ne yake shagwaɓa ta, baya son ya ja mata kunne ko ya mata tsawa.
Wannan dai shine abin da ya kamata ki yi. Dama ni akan maganar shagunan nan ne ma ya kawo ni. Na sabuwar plaza nan da ake yi.
Masha Allahu. Ina ganin babu wani damuwa, sai ki ɗan sa musu kuɗi kaɗan kafin dai zuwa nan gaba a ɗan ƙara, tunda na ga alamun abubuwan na ƙasar nan kullum ƙara ta'azzara yake yi.
Insha Allahu za a yi haka.
Yawwa.
Shagunan duk an kakkama su, daman sun yi maganar kuɗi na ce su ɗan saurara.
To shikenan Hajiya Laila, babu komai. Na baki wuƙa na baki nama, duk abin da kika ga ya dace ki.
Mu sauri mu je saboda kin ga rana. Bismillah. A'a.
Daman yaya yana gida?
Wallahi ni ban sani ba, haka yake in ya sai ya zauna a nan, ba wanda ya san yana nan ko bai nan.
Ina wuni yaya?
To, san.
Na'am.
An yi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Yaushe ka zo?
Na jima.
Tunda da tafiya tafiya zaki?
Eh.
To ya mutanen gidan, kowa lafiya ne?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Ba ku wuri ne?
Yi magana ne? Tashi mana.
Daman yayana ne ya ce na baka numban shi, za ka kira shi.
To Labaran? Yana nan? Ikon Allah, bani lambar na shi.
Gashi.
To. Yawwa. Ba damuwa, zan kira shi, kin ji? Na gode Isa, na gaida gida. Ki gaida mutanen gidan, kin ji? To, Labaran? Ikon Allah. Kai. Raka ta zaki? Kin ga rana ta yi, kake daɗe a waje.
Alhaji Yau.
Na'am.
Abin da ya sa na ce maka ina buƙatar ganin ka ka zo mu haɗu. Saboda ina so mu tattauna wata muhimmiyar magana, kuma maganar nan sirri ce tsakanina da kai. Ah, Alhaji Yau.
Na'am.
Batun takarar nan na duba na gani, akwai matsala babba. In ka duba ka ga yadda Alhaji Tafida yake barin kuɗi ga al'umma, kai ka san cewa akwai babban ƙalubale. Sai nan abin da na fahimta shine ƙwaya mutanen yanzu babu abin da suke duba illa ina ne za a ba su kuɗi. Duk hankalinsa yana karkata a irin wannan wuraren. Hakan yasa na yi nazari, na yi tunani, na ga bara in kira ka kuma ka ba da shawara, me ya mafita, me ya abin yi.
Eh, ‘yan uwa ku firfito ga mai laya, Milaya gonoriya, milaya na basir, milaya na ulsa, milaya na typhoid, milaya istimina, milaya matsalolin mata. Haya, ga 2 days infection, ga 2 days na basir, ga mizani shifa, ga infection killer, ga 2 na ajanda, milaya maza, zauren sulhu yana nan, ga nishaɗin manfawa, tantan na akwai shi, 50-50 akwai shi, ga unique manfawa, nukiliya fawa ma, mai rake ma gashi. Ha, aya. Mai maganin larurai a baɗan dawaki kenan. Kai ne da mulki babas namiji uban mazaje.
Mai maganin larurai a faɗin dawaki kenan. Kai ne da mulki babas namiji uban mazaje.
Ya Allahu wahid gaban iko na miƙa sako.
A faɗin dawaki kenan.
Waka na jarumin nan mai magani na ɗauko.
Mai maganin larurai.
Zuljalalin wahidin yarje mun ka bani iko.
A faɗin dawaki kenan.
In isar da baituka na saƙon yayo isowa.
A faɗin dawaki mai magani na cutukan nan. Kai ne barazanar ciwo rabbi ke iyawa.
Yara ku zo karatu ga malami da allo.
A faɗin dawaki kenan.
A fagen sanin karatu malam yake da kolo.
Mai maganin larurai.
Tafiya adam fatake tilasa ne mujallo.
A faɗin dawaki kenan.
Namiji uban maza ɗan.
Assalamu alaikum al'umma. Muna gabatar muku da shahararren kamfanin nan Dodar Herbal Medicine Service. Ya fito muku da sabon magani Dodar Plus, anti-cancer ne, antibacteria ne, sannan kuma anti-infection. Sannan kuma muna da Ɗan Katsina Plus. Kamar yadda kuke gani, shi ma kuma yana ɗauke da anti-cancer, anti-gonorrhea, anti-infection. Sannan kuma masturbation cleaner. Yana aiki kamar haka: ƙaiƙayin jiki, yawan fita fitsari da kuma saurin inzali da ma ƙanƙancewar gaba. Ga kuma Ɗan Katsina powder, yana aiki kamar haka: anti-cancer, anti-gonorrhea da kuma anti-infection. Jama'a, dukkanin waɗannan kayayyaki namu za ku iya samun su a gurare kamar haka: Al'ajab Islamic, Zoo Road, Maimuna Plaza, namba 2, wato dab da ƙofar shiga gidan zoo, ko kuma ku neme shi a Brigade, wato Rimin Keɓe Road, a daidai Gama Plaza number 1, ko kuma yan uwa kar ku manta za ku iya neman sa a kasuwar Sabon Gari Market, lungu da saƙo, ko kuma Kurmi Market, ko kuma a sauran dukkanin sassan shagunanmu da suke Gwammaja. In har kuka neme shi, to insha Allahu ko za ku same shi. Yan uwa, daga ƙarshe za ku iya tuntuɓar mu akan nambobin wayoyinmu kamar haka.
Alhaji Mamuda, ai mafita tana hannunmu. Da magani a gonar yaro bai kamata ya tafi lalube ba. Tun da hamayya ta haɗa shi da mu, to dole sai mun yi da gaske, domin hannunsa baya ƙanƙaman kazan mayu. A ƙazamar siyasa irin tasa, babu ƙazamar hannu illa gogayya da hamayya irin tashi.
Alhaji Yau, In na fahimce ka, kana ganin cewa mu ma mu bi irin hanyoyin da ya bi don samun nasara?
Na'am. Ƙwarai kuwa, domin in mutum ya biyo maka ta hagunce, sai ka karkace kai ma ka kai masa ta bahaguwarka.
Alhaji Yau, ka fito min sak a matsayin mutum, domin a yanayin yadda nake jin maganganunka, ina da yaƙinin kamar kana da mafita mai kyau.
Na'am. Tarko tarko za mu masa, iya wuya har ya faɗa.
Ka ɗan ƙara Kiɗimar da ni, ban gane abin da kake nufi ba.
Alhaji, duk wanda ya kwana ya tashi a garin nan ya san kai ba sabon yankan rake ba ne a siyasa. Ka riƙe ciyaman na shekara 8 a garin nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka yi ɗan takarar gwamna.
Haka yake.
Yanzu kuma kana buƙatar sanata? Bayan muƙaman gwamnati da ka riƙe. Amma ban san me yasa irin su Tafi da suke baka tsoro ba.
Ba wai tsoro na ji ba. Kawai iya taku ne irin namu. Tsoro ya yi nan, taku na yi nan. Kawai na yi hakan ne saboda an canja kwamishinan 'yan sanda, an canja shi zuwa wata jiha. Kuma ba na so jama'a su fahimci takun saƙon da ke tsakanin mu da shi. Wannan shi ne kawai.
Canza kwamishinan 'yan sanda ba zai shafi shirinmu ba. Kai dai abin da nake so da kai, kawai ka bani wuƙa da nama. Kana zaune zan zo maka da albishir, dama ta samu. Ai shi ka san kullum cikin laifi yake. Za mu yi amfani da ɗabi'arsa mu ba shi igiyar da zai zarge kansa da kansa.
Da kyau mutumin Alhaji Ya'u, shi isa nake son ka saboda kwanyarka tana ja. Duk wasu abubuwa da in ka faɗe su na tsaya ne dogon nazari sai in ga gaskiya ne kuma daidai ne.
Shi yasa nake alfahari da kai.
Hello, labaran ya ne? Eh.
Shi yasa na ce ta bani lambar ka.
Wace ce kenan? Ok. Na gode da kulawa sosai Alhaji Labaran. Wallahi ba wani aiki da nake, ina nan kawai jibge a guri ɗaya. Kai ma ka sani ai kamar kullum. Eh. Eh. Ok, kai amma na gode. Dan Allah da gaske yake Labaran?
Ka san ba na yi maka wasa. Dan Allah kada ka manta, idan ma baka da kuɗin babur.
Eh.
Zan sa maka kuɗi a Opay ɗinka. Ce lambar Opay ɗinka?
Eh, ita ce, ita ce. Ita ce wallahi. To na gode, na gode sosai, Allah saka da alkhairi. Eh, insha Allah da yadda ake cikin naje zan gaya ma. To ba damuwa, na gode, na gode, na gode sosai, na gode Labaran, ba damuwa, sai mun yi magana zaka ji ni. Allah, Allah na gode. Allah ya sa an samu aikin nan gobe. Wallahi zaman nan ni kaina ya ishe ni wallahi.
Abokina.
Na'am.
Allah kiyaye gaba.
Amin.
Ashe yarinyar nan haka na samu labari an ce wai wani ya kai ta ƙara.
Kai matsala ta da kai kenan, kana son gulma sai kai ta kwana kai nan, ni ne nan na kai ta ƙara fa, ba na ba ne. Ni ne nan na shigar da ita ƙara kuma aka biya min, aka bi min haƙƙina, na kai ta a hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta kuma ƙwatan min haƙƙina.
Kai, amma to gaskiya abokina ka tafka babban kuskure. Domin ko wannan mutumin Alhaji Isa Tafida, yin kes da shi a garin nan ba ƙaramin abu ba ne mai wahala. Mutum ya jefa kansa a cikin tashin hankali.
Babban matsala ta da kuke nan, irin ku ne suke lalata ƙasa wallahi tallahi. Irin ku ne suke sa talaka hankalinsa duk zuciyar shi ta kari. Saboda kai yanzu duk abin da zai same ka ba gwara ka tsaya tsayin da ka kwata wa kanka haƙƙinka ba.
To ina zuwa, ai an ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
A ina ya fi ƙarfin nawa?
Yanzu kai a idonka baka san wanda ya fi ƙarfinka ba.
Kai ka san human right kuwa?
Kan human right ɗin ta zo kanka sun yi lugu-lugu da kai.
Ba komai, in dai lugu-lugu ma duk da dai za a kwata min haƙƙina. Ni yanzu ba ma na ba ne ya kana abokina.
To bai kaka.
Ni abin da ya kawo ni shine abin da ya kawo ni abokina, zan yi tafiya, zan tafi kudu neman kuɗi.
To.
So abin da nake so da Allah, kaga baba account ɗin shi ya samu matsala, ya zama dormant. So kuma kafin a je a tashe shi ai mai da Sai ka ji.
Ina zuwa, saurara.
So nake so ka ban account ɗin, number account ɗin in saving a wayata. Zan riƙa turo maka kuɗi kana kai musu.
Na zata cewa rance ka zo nema guri na, In ce to ka kawo kuka gidan mutuwa.
Ai sai ku in gaya ma gaskiya, ni yanzu sai dai in ba kuɗi wallahi.
Allah mutum.
Allah, mu nan hanya ɗoɗar kuɗi sun yi landin, Alaji.
Allah abokina.
Motoci muna hangen su ga su nan.
Ɗoɗar kenan.
Wallahi tallahi.
Ɗoɗar.
Eh, kuɗi sun yi landin insha Allah.
To yayi kyau, haka muke so.
Sai dai mu baka.
Wai kin san ku ƙawata wani rainin hankali daga yanda yake so ya mu?
Wai wa kenan, Alhajiji?
Ish, wa yake ta maganan wannan? Ni bari ki jin gaya miki, ko maganan shi ma bana son ji wallahi. Magana nake miki a kan wannan ɗan rainin hankalin mana.
Ok, na gane wanda kike nufi. Ki ce kun ƙara haɗuwa da shi kenan.
Kin san wai ina ya zo? Kamfanin masaka. Wai ya zo neman aiki. Na ce ina jin bai ɗauka kamfanin babana ba ne.
Ki ce an fafata kenan.
Dawa? Ni? Allah ya kiyaye. Ai bai isa na fafata da shi ba wallahi. Ai in gaya miki, fata-fata ne mishi, na kore shi, ne mishi rashin mutunci.
A wannan lokacin da ya baki haƙuri, to ya zaki kenan?
Haka da ya sha mamaki. Dan sai ya fara ganin a lokacin ne ma zai fara ganin sababbin wulaƙanci, bari ki jin gaya miki. Dan sai na yi mishi kaca-kaca, sannan kuma in kore shi, sannan kuma in mishi bidiyo in ɗora shi a social media.
Amma kuwa da kin gama tozarta shi. Ban so ki kore shi ba. Idan har kina so ki rama wulaƙancin da ya miki.
Me yasa?
Ai siyasa mana. Ta yadda zaki bashi umarni, ya miki biyayya yadda kike so.
Kash, ƙawata, kin sani da sauran tanzara. Ai ban yi wannan tunanin ba, idea ba ta zo min ba, amma babu komai. Kin san menene?
Mm.
Akwai wani dabara guda ɗaya. Sai dai is a long process.
Faɗi ta mu ji.
Ina so in san gidansu da iyayensa. Ina so in san unguwansu da abokanansa.
Kin ɗauki abin da zafi fa.
A'a ƙawata, ban ɗauki abin da zafi ba. Da ruwan sanyin jikin shi nake so in dafa shi, tunda ruwan zafin na ga jiya bai yi aiki ba.
Akwai sauran aiki kenan.
Ƙwarai da gaske.